Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa rahotanni na cewa jami'an tsaron Siriya sun kashe 'yan kabilar Alawite da ke tsiraru a lardin Latakia. Sama da mutum 180 sun yi ɓatan dabo bayan da wasu jiragen ruwa huɗu ɗauke da 'yanci rani suka nutse a cikin ruwa. Gwamnatin Najeriya ta fallasa sunayen mutum 17 da ake zargi da tallafawa 'yan ta'adda da kuɗaɗe.
Ɗari-ɗari da ake da a baya na cewa Najeriya bata cika hukuntar da masu laifin ta'addanci ba, to kila wannan an ɗau fage kenan na kawar da shi wannan zarge-zargen da ake yi da tuhumar ita Najeriya da ake yi.
Har a Najeriya, masana sun fara tsokaci kan matakin Majalisar Dattawan ƙasar na dakatar da Sanata Natasha Akpoti.
National Assembly da State House of Assembly ba ta da hurumin dakatar da ɗan majalisa a Nigeria. Dan majalisa yana wakilta mazabansa, in aka zo aka dakata da shi, kamar an cuce mazaban ɗan majalisa din ne.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan sai Nabeela Mukhtar Uba ta karanto mana labaran duniya.
An ba da rahoton cewa jami'an tsaron Siriya sun kashe 'yan kabilar Alawite da ke tsiraru a lardin Latakia.
The Syrian Observatory for Human Rights says activists have released footage showing dozens of bodies in civilian clothing piled in
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Syrian Observatory for Human Rights ta ce masu gwagwarmaya sun saki bidiyo da ke nuna gwamman gawawwaki da kayan farar hula yashi a wani gida a lardin Latakia. Lamarin ya faru ne sakamakon arangamar da aka yi a lardin tsakanin dakarun gwamnati da magoya bayan tsohon shugaban Siriya Bashar al-Assad, lamarin da ya janyo mutuwar fiye da mutum 70. An saka dokar hana fita a lardin, wanda nan ne magoya bayan Assad suka fi yawa. Wannan tashin hankali shine babban ƙalubale ga sabuwar gwamnatin Siriya tun bayan hamɓarar da mulkin Assad a watan Disamba. Sama da mutum 180 sun yi ɓatan dabo bayan da wasu jiragen ruwa huɗu ɗauke da 'yanci rani daga Jibuti zuwa Yemen suka nutse a ruwa. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce an kuɓutar da wasu daga cikin matukan jiragen da suka nutse, amma galibin fasinjojin ba a san inda suke ba. Wasu jiragen biyu sun nutse a gabar tekun Jibuti, inda aka gano wasu gawawwaki.
Two bodies were pulled from the water. All others on board.
Wakilin BBC ya ce an zakulo gawawwakin mutum biyu, an kuma kuɓutar da sauran mutanen da ke cikin jirgin. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa yanayin da ake ciki a sansanonin 'yan gudun hijira a Burundi ya ƙazanta matuƙa, yayin da ƙasar ke fama da kwararar 'yan gudun hijira cikin shekaru. Fiye da mutum 60,000 ne suka tsallaka iyaka daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo sakamakon yaƙin da ake tsakanin 'yan tawayen M23 da dakarun gwamnati. Hukumar ta ce sama da 'yan gudun hijira 45,000 ne ke samun mafaka cikin yanayi na cunkoso a yankin Rugombo da kusa da iyakar Congo. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Ƙwararru a birnin Paris na ƙasar Faransa na ƙoƙarin kwance wani bam da aka dasa tun lokacin yaƙin duniya na biyu da ya janyo rufe tashar jirgin ƙasan birnin mai cike da cunkoso. 'Yan sanda sun rufe titin jirgin da ke zuwa da fitowa daga tashar, wato tashar jirgin ƙasa ta Gare du Nord.
Workers on the tracks about a mile north of the Gare du Nord discovered the bomb overnight, and the decision was
Wakilin BBC ya ce masu aikin kula da titin sun gano bom cikin dare, kuma nan take aka ɗauki matakin dakatar da hada-hada a tashar jirgin. Tashar na ɗaukar fasinjoji kusan 7,000 a kowace rana daga ciki da wajen Faransa. Gwamnatin Koriya ta Kudu ta ɗage wani tsari na faɗaɗa yawan ɗalibai masu karatun likita a yunkurinta na kawo ƙarshen yajin aikin likitoci. Mahukunta na son ƙara yawan ɗalibai masu neman ƙwarewa da ake ɗauka a kowace shekara daga 3,000 zuwa 5,000. Sai dai likitoci da dama, galibi ƙananan shekara ɗaya, suna yajin aiki. Lamarin ya janyo tsaiko a cibiyoyin kula da lafiya a Koriya ta Kudu. Gwamnati a yanzu ta ce ta ɗage tsarin idan likitoci suka koma gudanar da aikin sunan da ƙarshen watan Maris. To labaran duniyar kenan.
Aikin sunan da ƙarshen watan Maris. To labaran duniyar kenan.
A gaishe da Nabeela Mukhtar Uba. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. An ba da rahoton cewa jami'an tsaron Siriya sun kashe 'yan kabilar Alawi tsiraru a lardin Latakia. Masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam na Siriyar sun saki wasu gwamman hotunan gawarwakin mutum 52 da suka ce jami'an tsaron sun kashe. Hakan na zuwa ne dai bayan arangamar da aka samu tsakanin jami'an tsaro na gwamnati da kuma magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Cikin wani faifan bidiyo an ga gawakin maza manya da yara da dama sanye da kaya irin wanda fararen hula ke sanyawa an jibge su a bayan wani gida. Ko da yake har kawo yanzu BBC bata tabbatar da sahihancin bidiyon ba. Hakan da ya biyo bayan gwabzawar da aka yi a Latakia tsakanin dakarun gwamnati da kuma magoya bayan hambararren shugaban ƙasar Bashar al-Assad. Yankin bakin ruwa na Siriya shine wurin da ya fi yawa 'yan kabilar Alawite tsiraru wadda Assad ya fito daga cikinsu. Sannan kuma sojoji na yawan kai farmaki wajen domin kakkaɓe magoya bayan shugaba Assad ɗin. Wannan dai shine faɗa mafi zafi da aka yi tun bayan 'yan tawayen masu kaifin kishin Islama sun karɓe ikon ƙasar a watan Disambar bara. A lokacin da suka shirya kai farmaki yankunan, dakarun gwamnatin sun riƙa yin kabbara. Ɗaya daga cikinsu mai suna Abu Dahir ya bayyana cewa:
نحن إدارة أمن العام محافظة حلب نقوم بالتوجه.
Mu jami'an tsaro daga Aleppo mun ƙudiri aniyar kaiwa ga yankunan bakin ruwa domin murƙushe ire-iren burbushin mutanen Assad.
Kafar yaɗa labaran Siriya dai ta ce an kashe akalla sojojin gwamnati 13 a ƙazamin faɗan da aka yi, yayin da a yanzu kuma aka sanya dokar takaita zirga-zirgar a Latakia. Wata ƙungiyar Birtaniya da ke sanya idanu mai suna Syrian Observatory for Human Rights ta ce an kashe mayaƙan da ke goyon bayan gwamnatin Assad ɗin 28.
Rahoton da Aisha Sharif Baffa ta haɗa mana kenan. A Najeriya waɗansu lauyoyi da kuma masu rajin kare haƙƙin ɗan adam sun nuna rashin gamsuwa kan matakin da Majalisar Dattawan ƙasar ta ɗauka da dakatar da Sanata Natasha Akpoti na tsawon wata 6 jim kaɗan bayan ta gabatar da ƙorafin zargin shugaban majalisar na ƙoƙarin yin lalata da ita. Barista Deji Adeyanju na ɗaya daga cikin masu wannan ra'ayin, kuma a hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko ya ce idan har Sanata Natasha ta ƙalubalanci matakin a kotu za ta iya samun nasara.
Wannan zalunci kororo ne, saboda abin da ya sa na ce zalunci ne, saboda dokan ƙasa ba ta gamsu da irin wannan yanka hukuncin da majalisar tarayya ta yi wa Senator Natasha Akpoti ba. Duk abubuwan da muka sani a Nigeria, constitution na Nigeria na 1999 ita ce dokan ƙasa. Kotu so da yawa ta kalubale National Assembly da State House of Assembly ba ta da hurumin dakata da ɗan majalisa a Nigeria, saboda ba su ne suka da majalisa yana wakilta mazabansa. Saboda haka in aka zo aka dakata da shi, kamar an cuce mazaban da majalisa din ne.
To yanzu da yake majalisar dattawa ta riga ta yi ma Sanata Natasha wannan hukunci, kamar kana ga yanzu aka je kotu tana da wata dama kenan tunda ga abin da kake cewa a hukunce-hukunce na baya?
Tabbas tana da dama ta je kotu, kuma in ta je kotu ma tana da hujja na samun adalci a kotu. Saboda abun mamaki ma wanda ya fi mamaki shine kafin ma a yi wannan, Natasha ta riga ta je kotu ta samu abin da ake kira interim injunction na hana da majalisa dattawa don su doki kowane mataki akan wannan maganan. Kuma daga baya da ta samu wannan order daga kotu, majalisar tarayya ta kafa kwamiti, kuma wannan order da ta samu an yi sabin kwamiti din cewa kotu ta ba da dama cewa kasu zo na kan wannan magana sai an gabatar da a gaban mai shari'a maganganun da ta kawo na cin mutuncinta da kuma zaluntan da aka yi mata a da Senate President Godswill Akpabio ya mata. Tarayya ta ci gaba da wannan zaman har ta ba da rahoto, ta ba da recommendation cewa a dakata da ita wata 6.
Wasu na cewa kotu ba ta da hurumin shiga harkokin majalisa saboda a tsarin kundin tsarin mulkin Najeriya akwai ɓangaren shari'a da ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren 'yan majalisa, kowanne kuma na cin gashin kansa ne.
Wannan ba gaskiya ba ne. Ai kotu tana da hurumin shiga kowane fada tsakanin mutane ko tsakanin gwamnati da gwamnati. Duk maganan rashin yadda tsakanin gwamnati da gwamnati, ko gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, ko gwamnatin local government, ko tsakanin ɓangaren gwamnati da executive da legislature da kuma majalisa, ai kotu tana da hurumin shiga. Duk wani abin da zai iya zama kamar jayayya ko sa'insa tsakanin mutane ko tsakanin al'umma ko tsakanin ɓangaren gwamnati, ai kotu tana da hurumi.
Barista Deji Adeyanju, lauya kuma mai rajin kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya kenan. To har a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta fallasa sunayen mutum 17 da ake zargi da tallafawa 'yan ta'adda da kuɗaɗe, ta kuma sanya musu takunkumi akan kadarori da asusun ajiyar bankunan su. Daga cikin waɗanda mutanen wato daga cikin mutanen har da jagoran 'yan awaren ƙungiyar IPOB mai rajin kafa ƙasar Biafra, Simon Ekpa. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dai ne ya amince da ɗaukar wannan matakin fallasa sunayen da kuma saka takunkuman ga waɗannan mutanen bayan shawarar da babban lauyan gwamnatin ƙasar ya bayar. Matakin wanda ya daidai da sashe na 54 na dokar da ke yaƙi da ayyukan ta'addanci ta shekarar 2022, wadda kuma ta ba da damar a rufe dukkan asusun ajiyar bankuna da karɓi kadarorin waɗanda aka bayyana sunayensu ba kuma tare da an sanar da su ba. Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai bincike kan sha'anin tsaro a Najeriya, ya ce a can baya ana nuna ɗan shakku kan yadda Najeriya ke gudanar da dokokin daƙile ta'addanci, to amma yanzu wannan matakin zai iya wanke ta daga wannan zargi.
Wannan mataki wadda ita gwamnatin Najeriya ta ɗauka ta ƙarƙashin shi minista na shari'a, mataki ne wadda ya dace da tanade-tanaden da ke dokar hana ta'addanci wadda aka yi mai gyara a shekara 2022. Wannan kwamiti ne wanda ke da membobi daga ɓangarori na tsaro da yawa, na gani sun kai su kusan 24. To sukan zauna in aka gabatar musu da sunaye na mutane da kamfanuka wanda ake tuhuma da ta'addanci ko baima 'yan ta'adda kuɗaɗe da sauransu. Wannan mataki da suka ɗauka ya dace da tanade-tanade. To kuma abin da ke da muhimmanci shine an yi shi ne don ya dace ya saje da tanade-tanade da ake da yaƙi da ta'addanci a duniya gaba ɗaya. To kaya kenan wannan dama da ita da ƙasa take da shi Najeriya na ta shiga sauran ƙasashe a dama da ita wurin yaƙi da ta'addanci, da kuma ɗare-ɗare da ake da a baya na cewa Najeriya bata cika hukuntar da masu laifin ta'addanci ba. To kila wannan an ɗau fage kenan na kawar da shi wannan zarge-zargen da ake yi da tuhumar ita Najeriya da ake yi. A taƙaice dai wannan mataki ne mai kyau kuma ya kamata a bi shi.
Masanin ya kuma yi ƙarin bayani game da wasu daga cikin mutanen da aka fallasa sunayensu.
A cikin waɗanda aka gabatar da sunayensu har da shi wannan mai kirarin a ware a yankin kudu maso gabas, wato Biafra kenan, wadda ake cewa Simon Ekpa, wadda yake zaune a ƙasar Finland. Ya daɗe yana ta ƙoƙarin jan matsaloli dai, yakan iza jama'a su umurce su su kai ma ɓangarorin tsaro da sauran wurare hare-hare, ya kuma hana zirga-zirga a ranar Litinin. Najeriya ta daɗe tana kai ƙorafi a ƙasar da yake zaune, wata ƙasar Finland kenan. To har aka kai ga kama shi, yanzu haka ana ƙoƙarin yi mai shari'a. To wannan matakin zai taimaka sosai wurin tabbatar da cewa an hukuntar da shi, duk da yake akwai manganu da yawa a ƙasa, akwai wanda suke ganin cewa abin da ya yi ba ta'addanci ba ne, wani laifi ne daban. To akwai sauran su kamfanuka da ake tuhuma su ma sun ɗau nauyin ta'addanci ta ban hanyoyi daban-daban.
Baya ga ɗan awarin Biafra Simon Ekpa da ke cikin jerin mutanen da aka fallasa sunayensu, akwai kuma God's Time Promise Eyari da Francis Madubuchi da John Omere da Edwin Chukwedu da Jinika Oji. Sauran sun hada da kamfanonin Igo Ala Enterprises da Sakuvi Global Company, sai kuma ƙungiyar Lakurawa. Kafin da rikicin Boko Haram, za a iya cewa Najeriya ba ta mayar da hankali akan dokokin daƙile ta'addanci, wanda hakan ne yasa ake yi wa sashen gwamnati mai kula da bayanan sirri da suka jibanci kuɗaɗe kallon wani sabon al'amari. Amma a yanzu ayyana mutum 17 masu alaka da ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya shine irin na biyu da aka yi wasu 'yan ƙasa waɗanda ba su ɗauke da makamai ko kuma suka ja daga da gwamnati, kamar ƙungiyar Boko Haram da kuma ɓarayin daji. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3:14 agogon Najeriya da Nijar, muna gabatar maku da wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC.
To nan gaba a cikin shirin za ku ji yadda gwamnatin Najeriya ta samar da tallafin kashi 80 cikin 100 na kuɗin wankin ƙoda, amma kafin nan bari mu je kan batun lalurar kuturta. Inda hukumar lafiya ta duniya ta ce za ta tura wa Najeriya maganin kuturtar a gobe Asabar bayan kwashe tsawon lokaci ba tare da ba da maganin ba. Lamarin da ya sanya dubban masu lalurar suka kwashe shekara ba tare da samun maganin ba. Rahotanni na cewa ana samun mutum 1,000 da ke kamuwa da cutar duk shekara a Najeriya. Ga fassarar rahoton Will Ross.
Akan warkar da cutar kuturta ne ta hanyar shan magunguna iri-iri masu kashe ƙwayoyin cuta. To amma kasancewar babu magungunan a Najeriya tun bara, halin da wasu masu ɗauke da cutar ke ciki na ƙara taɓarɓarewa da har ke kai yatsunsu na gutsurewa. An kuma mayar da wasu masu fama da cutar a gidajensu daga asibitoci, abin da ya ƙara kasadar bazuwar cutar. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO